Alhamdulillahi rabbil alamin jiya ya sahibina masoyi ɗan uwan tafiya. Summa salatu ma'a taslimi akmaliha ala nabi da alaye da masu biya. Yarda ta Allah da manzo kowane wakati ta zamga Shehu Tijani wa sahbihi mafiya. Balle khalifarsa Ibrahim murshiduna, sannan waliyai da dukkan salihai su biya. Hamdan yuwafi yukafi da'iman abadan in amahu wa mazidan faidu in khafiya. Mun ƙara yin godiya bisa ƙaruwan ni'ima faidar Tijani da ta game ɗaukacin duniya. Madarinta ya jike dufa kai suna ta tsiro, ƙwaya tana haifuwa a shijaru na ta ɗiya, zartunta ya yanki kaka kaza duhuwa, gudumarta sun baje dukkan marmara da ƙaya. Koginta ya ambalo daga ƙarƙashin ƙasa du, ya mamaye ko ana baya nufin ya tsaya. Yau ko ana sai ruwan daɗi suke ta gudu, salka ta futa bale tulu walau rijiya. Mai so ya ɗiba ya sha duka ba tsari da hani, amma sadaƙinsa imani da bin shirya. Ranar ta ta haskake duka lunguna da kwana, yau babu yin tuntuɓe balle karo da waya. Inuwar ta ta lulluɓe hantsi a kowane gu, kowa yana ciki ko da bai sani ba shiya. Ta tushe ramu da koganni na masu ƙari, dukkan kwamarci ba ya leko bacan ya tsaya. Yau babu tsoro aboki na fito ka sake, tsawarta ta razanar da hushu dan kujiya. Ta buɗe ƙofa ta ribobi ga duk sana'a, wasu sun fahimta waɗansu suna cikin gabiya. Allah ya ba mu fahimta mai yawa a cikin sirrin tajalli na faidan nan mu zama fiya. Tazkiratun a halinta yau ko ana ka gane su ba su fake, sima humu fi wujuhihimu ku zo kujiya. Wakati da su ya ka ƙayi har yana fahari, dan sun ƙawata gurare ko ana duniya. In kaga suna a yau hasken ta na zahara, zikiri salati suna jerantuwa kujiya. Tallahi ka gansu su ne sun karaya wajen bayan macewarsa shekaru tili kujiya. Sun riski ƙwayar shari'a har da samratu ha haka jawharorin ɗari karkatamu mai shirya. Fadalansu ba mu buƙatar ambaton ta nan, duba jawahiru can ka gansu ko buguya. Lakin karamunsa ba su fake mamai basi, balle abokinsa balle kadimin sajiya. Sai dai kaɗan zan faɗa don zuciya ta natsu, da mai biya ya yi himma hasidi ya jiya. Su ne baradan Imamul Muntazar da ake taryansu tun zamanin farko cikin duniya. Isa da sannu yana zuwa ya tar da suwa a bisan tafarki madaidaici ya so su shiya. Su ne kutuban da katamul auliya ka faɗi a cikin sahabban samu mun tabbatar da shiya. Zauki irin nasu ba sa mai batun da ake, waye ji kamshinsa balle ya yi kwaɗan ya jiya. Ismul kabirun da zati ya kaɗaita da shi, wannan da ya keɓe da al-Mustafa da shiya. Shehun Mutijani ɗaya san shi duk a cikin manyan waliyan ta'ala tun da ya duniya. Sai manya-manyan cikakkun na'ibansa kaɗai suke rabauta da sunan nan adon kujiya. Amma fa su akasari nasu sun rabauta da shi, don sun rabauta da failar khatamu su da shiya. Ai dan hakan nan suke ta tasarrufi da yawa fil kauni sirran wajaran ko ina duniya. Ba mai fahimta fa sai mai hankali da yawa, in yayi fana'i da son su kamar da za ya iya. Ishtiyaqu. Ya laita shiri ana zangan su ko da ido, ko in ji zancen su ko bayan hijabuniya, ko in hidimta ma mai hidima ga khadimihim, ko da kamar juya takalmi shirin tafiya, balle kamar share gunda suke zaman zikiri, ko kama sirdin hawa ko mazagin tafiya. Da nai tukuici da raina banga ya isa ba, balle fadangi da mata ya bare su ɗiya. Wanda ya yi mun bisharar saduwa da suwa, balle urudai da dinaran cikin duniya. Me zai hana mini ɗimauta da sun su kamar wauta da hauka da yin zikirin su ba gajiya. Ni mai yawan zunubai tamkar zubar su bai kana ya walla dubai duban kiyaye ɗaya.
Domin fa jahalu da zulumi da bin hawa da yawa sun zam ɗabi'a gare ni tun gaban shirya, sai kuma soyansu dan zatin ilahu kaɗai ya samu yardan su ba wani haufugun sashiya. Sannan zama gun ɗaya na su ko kamar sa'a shi ya fi aikin dubun nan shekara na jiya. Ran Litinin wanda duk ya gansu ko Juma'a wannan fa aljanna na shauƙin gamo da shiya. Yau suka mulki laɗifi babu ƙahar ciki, kowa ya raɓe su ya fifita ba gajiya. Shukurun. Alhamdulillah ya hamdun zati min ulahu subhanahu jalla an masani ilahu ɗaya yu'ti liman sha'a min in'amihi fadalan ma sha'a yas'alu ba mai tambayar sashiya. Allah ya ƙara daɗin fadala gare su tili fatahi ya samu ga hannayen su kar ya tsaya. Allah shi ƙara daɗin yarda gare su da mu, Allah ya saka wa shehin namu mai ainiya. Usulu Gausul baraya Abu Isa kashe Ibrahim faidatu khatamul awliya abiya zaka allazi tamma ma'anahu wa suratuhu summa istafahu amina wanda yayi duniya. Dukan ibadu uruda ce wa dainu a yau sai sun sashi ne nuƙudi hadiran safiya. Du mai biɗar faɗaka ko mai nufin waraka mai son rufin baraka ya nufe shi kar ya tsaya. Ko mai gudun karaya ko rotsugun ƙwarya ko kifewa ta ɗan akushinsa ko kwaciya. Du mai biɗar ya kashe makiyinsa dan ya fashe haushinsa ce ya kashe zarafinsa dan dashiya. Dan ba da bibiya kimi mahiri na biɗa dukkan birane kamar shehunmu yau kujiya. Almajiransa na Hausa kamar Kano, Katsina, Zazzau da Borno fa shaida ne ga mai shirya. Koma kuma shi da Ankara har da Ikotina balle Ilori da Bida wakil sujiya. Duba mutan Adamawa, Bauchi, Gombe duka har Sakkwatawa da Gwandu waɗansu na aniya. Duba bushara a ran saukar da ya yi a Kano, taron ƙasashe suna gayya suna tafiya. Ya je shi Makka suna murnar zuwansa ƙwarai, ya je Madinatu sun cafa gare na jiya. Manyan mutane da shehunai suna ta zuwa sun sallama masa shi ne shugaban duniya. Jikan Aliyu Tamasi ne Ahmadu na ya zo yana karsashi na gamo da ya dashiya. Duba ga Nailul Mafazi rihilatar shehi ilahi jazi ka duba da la'ilan shari'a. Sannan karamunsa ba su ƙidayuwa a yawa, sai dai kaɗan zangaya maka sahibi kajiya. Mai sonsa duk su ubai shafar sanan duniya, balle a can koshi na da dubun dubun makiya. Allah ya bashi basira bahiran da daɗin ƙarfin kwaɓe munkiri a cikin jawabu ɗaya. In Shehu ya yi ma du'a'i ka ga albishiri, in ko ya ce ma sai ka mace da tsiya. Ko wanda ya gansa duya tsere sharru duka a cikin gida biyu inda bai musu kujiya. Kowa ya gan shi da ilimi ne ya gan shi da ɗaya, kashfi da zauki gari bi har da bin shirya. Da yawa yakan ba da labari da gaibu ya zo tamkar faɗa ta sababu kilafu ba karaya. An ce ma Alhaji Abdullahi waliduhu shi ma zuwa soja sai ya ba da ɗansa ɗaya. Sai hankalinsa ya tashi ya ce abi ka natsu amma ka bangoro yan makalibi shirabiya. Ya ba shi riga ya ce ni ko da mintulaka jikan kama abadan bai soja dan kajiya. Sai ya yi bishara ƙwarai don ya yi sani a cikin yayansa yara da manya ba irin sashiya. Tamkar da shayinsa Abdullahi ya yi rihila tun daga Shinjiɗe har Senegal ba gajiya. Domin ya sadu da haske wanda ya hango tun sanda ya ciru daga wurinsu don aniya. Ya sauka da karya ne mai bai gane shi ba sai ya tashi ya je zuwa Kaula ka ba gajiya. Sai ko ya dace ya sauka gidan mahaifinsa shehinmu Alhaji Abdullahi mai aniya. A ciki yana zaune shehi ya wuce ya gane ya ce da shi wanga yaro ɗanka ne kujiya. Ya ce na amsa ya ce masa shi nake bahasi na hangu nurinsa tun a ƙasar mu na tafiya. Ya yi mai bishara da shi ne faidatul khatami ya ba da ɗansa ga shehi tun a nan najiya. Ya ce da shi ga amana nan riƙe mani shi domin ƙanin kafa ne sai kai kula da shi. Kuma an ji al'ajuba gun walidan satili aitin yana ciki har ya sauka nan duniya.
Wani sahibi na saya ce tun suna yara da yawa yana magana ba sa kula su jiya, tamkar da ya ce idan faida ta bayyana ne naima da mana da fatahi kai shirin aniya, kuma sai a yanzu suke ta tuno isharunsa bayan mukaminsa ya daidaita don kujiya. Duba sarakan ƙasarsu da malamansu duka, almajirai har da shehunan su tarsashiya, sun ja da shi can a farko dole sun kashe ka don sun yaƙinan haƙiƙan gaskiya ya biya. Har yan uwan haifuwa ta saka fatan najiya sun hasada a gare sai dai kaninsa ɗaya. Duba cikin sariman wasalil gawa ne kasan shine magajin Rasulillahi in ka biya. Ka tabbata inna jundallahi galibatun, ka tuna da halin sahabban awwalan kakiya. Kaula ka dakar inda har faransu duka, yau babu mai iya saban Shehu don kujiya. Balle su bobu su ga dugu ƙauyuka su ya mai, ko da a ba mako shehi ba a ja da shiya. Sai jahilai ɗai da ba a kula da su a cikin zarafi na duniya, bale zarafi cikin shirya. Dukkan ƙasar futa rashin jiɗi da tuna jullinsa sun yi riƙon ahadinsa tun ajiya. Balle su banjir da sun kamace cikin satini domin karamun da sun ka gani gani ijiya. Duba mutan suna begen ganin sabaɗi waƙar da Shehu su kai rijiyayye mai kubiya. Ya kafi ka sayyiduna Ɗayyib da Ibn Umar shukuran da sun kai mai wakatin da sun kabiya. Kuma shehunai Larabawa har da ajimu duka yabban su ba su ƙidayogunsa don kujiya. Wa zai iyakanci hujjojin siyadati? Ni na takaita fa ko ulama sun gajiya, balle fa ni jahili kuma mai sake da yawa. Allah ka tarshe mu bin hanya da bin shirya. Duba cikin rihila ta Kwanakiri da cikin rihilar Kano tun gaban wannan ta hajji biya, koko ka duba cikin rihila ta hajji da yayi waccan ta farko fa tabbas ka rabe da shiya. Ilimin balaga da fiqihu har tasawufu do balle hadisi da tafsiri ana yin shiya. Fanzur da wawinuhu ka shaida nawa batu a cikin yabon hatamai ni wa kai ya shiya, balle fa kai nazari hizbar da ya ajiye zaukan wani kalan min alhadarati ba gajiya. Ka shaida ba taɓa yin kuɗubi kama ta saba bayan Imamu Tijani wa qablahu kabiya. Dusan da zai fassarar Qur'ani yanzu kuji dubban ƙabilu suke tafiya a dan sujiya. Allah ya samu ji tafsirin sa kai na jini a samarin ilimin hakikatu mai tabin shirya. An hasashe shi da al'amura da ba adadi, sadatu sun yi kwaɗan riskar guda na jiya. Faidarsa zahiratun fadalarsa bahiratun baidarsa babu guda bar gurbi mai tabiya. Kowa ya zo masa hanya sai ta buɗo garai, jazba ta sadar da shi hadaratu babu tsaya. Kuma sannu ma a ga mamaki da zai bayyana daga al'amura na faidar Shehu ku aniya. Yayan uwana ku zabura kar ku dinga sake jirgi ya bar ku ta sha riska ta kan yauya. Wallahi na gan abin da na gan ina shukuran bayan abin da na ji na gasgata da shiya. Allahu ya kallafa shi fa ya aminta da shi fi mulki wal malakuti wa ka ja da shiya. Manzonmu ya salewa ulhamdu fi yadihi, wanda ya bi shi dushi ya bi dan kubiya. Shehunmu ya kaddama shi cikin dukan lamura, ya sanya sirrinsa duka hannunsa karkarkiya. Duk wanda ya sallama masa bai daɗe shi ba shi, kuma wanda ya ja da shi ya faɗi ya karaya. Ya tattaro zuciyoyi masu bambanta ya zuwa ukuwa ta musulunci da baburiya. Ya bayyana mana sunnoni da sun kaɓace, ya nabba haddafu hulu suna ta bin shirya. Ya bayyana mana sunnoni da sun kaɓace, ya nabba hadda fuhulu suna ta bin shirya. Tamkar su kabdi da rafi in ana sallah, tamkar da annabi yayi in kuntum muqtadiya. Basinsa ko ya kamanci na basmalan bukuje, duba ga raful malami ka huta dogajiya. Sannan cikinsa akwai asararu ba su fake, ba mai fahimtar su sai ko za'iƙi na jiya. Dukkan ayyukan su sirri ne cikin izini bayan dalilin shari'a zahiran mubiya. Tamkar da ya raya maulidi sayyidil bashari, dubban dubinai suke tafiya a dan sujiya. Kowa hadarce shi so ɗaya bai bari abadan, sai ko idan babu iko hankuri ya maya. Yau babu taro na musulunci kama ta sadu, in ban da taro na Arfa duk cikin duniya. Domin asirai da al'ajuba suna bayyana ilimai garibai na zaukin gausu kudwatiya. Rannan fa masu shiga Islamu ba adadi, balle fa masu shiga wuridin mu dan aniya.
Allah ya bani ana in hadarci baɗi tamkar da na sami yin azumi a can ajiya. Kuma ka ba mu mudiyan ko da yaushe mu je sai yara ko kuɗan yara da ba gajiya. Ya bayyana mana tarbiya kamar da ake can zamanin Shekuna Tijjani mai aniya. Mun sami lubbin ɗariƙa yanzu ba wahala, da can ganin ta muke a rubuce ko mujiya. Nassi sarihi idan ya samu an karikawa zai tsaya ijtihadi dan biɗar shirya. Ya sahibi kama tarbiya ka sami rabo, wautar da ifan cikin takar ta sakakkiya. Ko da ɗariƙa da musulunci da ba su fake, in kayi izina irin su ba zai kabar shirya. Amma idan kai kula da akaburansa da kyau, aiwar tsakakkunsu sai sirri ya buɗe jiya. Kuma ka so su dawaman ya ishe ka rabo, duniya wa ukura da mata yanka har da ɗiya. Haddinka in baka ikon yi fakar ka Musa, duk wanda ya ja da su ya faɗi ya karaya. Domin akan gaskiya suke zahirin tasuwa, sai jahilai ke musu ba ko dalilu ɗaya. Dubo isharu na Ƙur'ani da kyau ka kula, ko hadisi da zantuka na Shehu biya. Waye sifantu da su yau ban da su ka biɗo, in zamani ya wuce kawo dalilu ɗaya. In ka bukaci isharorin kitabu biya, surar iza ja a nasarullahi ka shirya. Kaulin ta'ala wa akari na zan ka kula, an fassara shi da yan Tijjaniya kujiya. Duba iza waqa'at min sullataini kamar kaulin alaihi salamullahi ummatiya. Fafaham faɗa ta salata zalu da'ifatun salla alaihi ilahul arshi kai tafiya. Ko faɗar kudubil makatumi murshiduna can inda ya ce satati faidati kubiya. Kuma cikin suka shi fulil ba su kawaraka ko kore mahu da littafai kamar buguya. Kuma sallamawar ƙasashe gunsa ya isa duk larabawa da baibaye suna tafiya. Tushe hunai malamai shurafa ke tafiya, attajirai da sarakai dan biɗar shirya. Balle fakirai talamizai da ba adadi min kulli nahiyatan kullun suna tafiya. Kowa ya je shi Madinatu ba shi son ya fito, wallahi sai dai fadan hikimar ilahu ɗaya. Dan ta kamance Madinatu sayyidil bashari, ita ma gidan hijira ce ya ake kajiya. Su Kano ha sun kamance sahabu in ka ga su, ilimi da aiki da zauki kamili kubiya. Aikin su sallah karatu sai yawan zikiri da yabon nabiyu da shaihi ba su ko gajiya. Duba ga manyan sahabbai ne da sun ka shigo a cikin ƙasashen muhairi ya yawaita iya. Alhaji Shehu Surun bai ya ishe ka kula, balle imamin muhadi mai yawan shirya. Wallahi na sallama a gare shi kai da kafa, yau banda tsanin zuwa rahamanu banda shiya. Kuma na riƙe shi dalilin saduwa izuwa Shehi Tijani da kakanai cikin shirya. Sai ko dalili na sadona da shi na riƙa tun ran da na shiga hanyar Shehu na aniya. Ya sirrul akbar ya ainul murad wa ya gausul ibadi siratul haqqi wa aniya. Himma ta Shehu da himmar Mustafa su gamu, sannan da kuwar ilahiya da bagajiya. Kai taimako yanzu yanzu gare ni gani cikin kumci muhimmi ka yau ɗauke gare ni niya. Ka san irin duk bukatu na gurin ka duka tun ban shigo ba cikin duniyar gaya biya. Dukauni yau na cikin jimkin yaminu ka duga ko adu yana neman ya kadaniya. Wallahi sai na ga ka haure shi can da kafa, ka hambare shi a bayan duniya ka tsaya. Domin ya san dai ina da uba irin na faɗa, wani ma ya koma talata gobe in ya jiya. Duk yan uwana su huta kowane ya sake a cikin irin hidimar hadara da baburiya. Wa zai tsaya muna in ba kai ba duk a cikin duniyar gaya shekana mai ɗora dokar ya. Azzalumai sun game baki suna ta shirye mai sun kayo shi suke fatar su ba shi wuya. Karan mu kenan fa zaɓi na gurin ka duka, Allah shi ƙara kara mumin ka ya biya. Allah ya ɗaukaka dukkan masu binka cikin dukkan mahallin musulmi su ta bin shirya. Duk rundunar taimakon bid'a a kowane gu a fasa ta sannan a sosoke ta duk da kaya. Faro a moriki dan ƙauran su ta yi Gusau, ku tara ku sha madadi daga ɗayan tafiya.
Mu farauci birni da ƙauye, karkara da dawa, kuma sai talaman da ba kora ga dumaciya, har dai yabon hadara ya waita ko a gumi ko da mana har da rani ba mu jin gajiya. Gora na faidar Abul Abbasi in ya fashe sai kaga jan bakuna rububi ya sha ya jiya. Mun tuzge asalin adawa baɗini da waje, magamin asirin kina hannun mutum ajiya. Sheko kana wara kaji a san kalo Sokoto ga Zariya nan kasawan dankalin ya tsaya, sai mu ta gina zauyar Shehu ko a ina, sallah wazifa da zikirin juma'a su tsaya, bayan farushe gidajen shan giya da zina, balle kani su uwayen badda mai shirya. Allah shi ƙara wa katamul auliya udadu almajiran sakarama har da masu biya. Ya Allahu ya huwa ya ahadun wa ya samadun, ya wanda bai da mahaifa kishiya daɗiya, a da uka bi zati wal asma wa azamiha wa azamin rusuli wa Tijani qudwatiya. Domin sahabbansa duk da anbiya duka, dan Jabirul Kasri gausul waqti mai shirya, domin sahabbai na faida Shehu qadibatan, ya rabbi bam sutura kuma taimako ya biya. Ludufai guda uku ɗin nan duka sani cike, dukkan masoya da dukkan yan uwa su biya. Dukkan bukatu biya mani banda toge guda, bayan husuli da ɗahatun a nan duniya, balle a ranar cikawa ran shiga kabari, hatta ila yau mai hashari ba rabo da shiya, har dai mu sami shiga aljanna tare da shi, tsoron siraɗi da mizani ya kau da shiya. Kuma sai taraki da waman babu haufu gaba, kuma sai shuhudi ga zati wanda baya shiya. Amina aminu amin rabbi mai fadala, wannan raja'i da na yi ka tabbatar da shiya, sannan ka ban taimako bisa yin riƙon ahadin wannan wali aminta ce uban tafiya. Ni ma ka yarda da ni a wajen sababu tsana, ɗauke hijabi tsakani na da ni da shiya. In sha faidarsa in shayar da wanda na so, kowa ya ganni ya gansa ko ana na tsaya, ka gusar da shaidan da nafsu garangami da hawa, ya rabbana ka kiyasan hasidai makiya. Gafarta dukkan zunubai na ka ban afuwa, har walidai yan uwa mata gami da ɗiya, haƙin da ke bisa kai na dubiya mini shi, sannan ka hore mini aikin da zana iya, sannan ka saka wa kowa taimako a garan komai karamcin sako da bai sani ba shiya, balle cikin musulunci ko ɗariƙatina, balle bisa faida Tijjani mun yatiya. Allah ka taɓar da kafin raiwa gairihimu, duk masu cutar musulmi don kwaɗan duniya. Allah ka ba mu yawan rai mai yawan madadi, daula ta wanzu ga hannun masu bin shirya. Ilimi da aiki su shimfiɗa babu duk ma'ani, shari'a hakika su zan birni ga masu biya. Kar tamma nazumi bi hamdillahi ran Asabar farkon Rajab a cikin birnin gari na Kaya. A Kano na fare ta dan hidima ga Shehu cikin hijira ta na shirlewa ulamdiram zuciya. Ni ne Balarabi bin Haruna je gana am koma ka ce ka nawiyu kaulahiyu iya, almajiri ne na Shehu Atiku mai hidima gun Shehu Tijjani mu darasa ba gajiya. Sunansa gora na faidar Shehu shaka jiya, daga nan ka faɗa cikin kogin ta kai aniya. Wani ɗan uwa ne karimi ya biɗe ta garan Mahamudu ibn Alasan ɗan uwan tafiya. Allah shi ba ta ƙabuli fi wujudi duka, Allah shi yi mana gam da katar da mu da shiya. Ya rabbi salli salatul fatih ba adadi alan nabi da alaye da masu biya. Shi ne salatin tu'arrifuna biha fadalan hazan nabi musayyar da samuyaniya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أغلق والخاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنصر علي karatun goron faila daga bakin Ukasha Sise. Wannan an haɗa shi ne don hidima ga Imamu Tijani Sise radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara mana son Shehu Ibrahim da dukkanin halifofinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.